Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 19 ga watan Satumba shekarar 2022. Ya isa haka, ya isa haka. Inda aka ba mu karatu na daga Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Matar wani daga cikin ƙungiyar annabawa da ya rasu ta kai kuka wurin Elisha ta ce, "Mai gidana baranka, wato mijina, ya rasu. Ka kuwa sani shi mai tsoron Ubangiji ne, amma wanda yake bin sa bashi ya zo zai kwashi ‘'ya'yana biyu su zama bayinsa." Sai Elisha yake mata, "Me zan yi miki? Ki faɗa mini abin da kike da shi a gida." Ta ce mishi, "Ni dai ba ni da komai a cikin gida sai dai ɗan kurtun mai." Sa'annan ya ce mata, "Ki tafi ki yi aron tandaye da yawa daga maƙwabtanki waɗanda ba kome a ciki, sa'annan ki shiga ɗaki ke da ‘'ya'yanki ku rufe ƙofa, ki ɗura mai cikin tandayen nan duka bi da bi." Sai ta tashi daga wurin Elisha ta tafi ta shiga ɗaki tare da ‘'ya'yanta ta rufe ƙofa. ‘'Ya'yan suna kawo tandaye tana ɗura mai. Da tandayen suka cika, ta ce wa ɗanta, "Kawo mini wani tandu." Ɗan kuwa ya ce mata, "Ai ba saura." Sai man ya janye. Sai ta koma ta faɗa wa annabi Elisha, shi kuwa ya ce mata, "Ki je ki sayar da man ki biya bashin, abin da ya ragu kuwa ki ci ke da ‘'ya'yanki." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Fitowa Sura 3 aya 8, Fitowa Sura 3 aya 8. Na zo ne in cece su daga hannun Masarawa, in fitar da su daga ƙasar zuwa kyakkyawar ƙasa mai girma, ƙasa da take cike da madara da zuma, zuwa wurin Ka'aniyawa da Hittiyawa da Amoriyawa da Firiziyawa da Hiwiyawa da kuma Yebusiyawa. Fitowa Sura 3 aya 8, Fitowa Sura 3 aya 8. Na zo ne in cece su daga hannun Masarawa, in fitar da su daga ƙasar zuwa kyakkyawar ƙasa mai girma, ƙasa da take cike da madara da zuma, zuwa wurin Ka'aniyawa da Hittiyawa da Amoriyawa da Firiziyawa da Hiwiyawa da kuma Yebusiyawa. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Ya isa haka, ya isa haka. Kaunataccen Ubangiji, na ga mutane da yawa da suke fuskantar kalubale daban-daban, kuma sun ci gaba da gwagwarmaya ta hanyarsu, har suka dai sami hanyar tsira yayin da kalubalen ta jima. Wato, ko da yake abin da suke fuskanta ya jima, amma a ƙarshenta sun samu tsira. Ga irin waɗannan mutane yawanci wata rana za ta zo da za su ce, "Ya isa haka," wato bisa ga sun ƙudura ne cewa ya ishe su hakan nan. Wannan rana ta zo ga gauruwa da ke cikin karatunmu na yau, wanda muka samu daga Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Sarakuna ta biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7. Za mu ga cewa sa'ad da masu binta bashi suka ce suna zuwa su ɗauki ‘'ya'yanta mazan nan guda biyu. Tun kafin wannan lokaci, ai masu binta bashi suna ta damunta. Shi ma annabi da ke da maganin matsalarta yana nan kusa, amma ta yi shiru tana ta gwagwarmaya da lamarin ita kaɗai. A wannan rana da turi ya isa bongo, tabbas ta kudura a ranta tana cewa ya isa haka. Sai ta kai kukarta ga annabi tana neman taimako. Haka nan kuma sai taimakon ya zo. Ranan da kuka yanke shawarar daina ɗaukar wannan matsala, to, za ta bar ku a ranan. Amma idan kun ci gaba da lallaɓa matsala da kuke fuskanta, shi ma Allah zai naɗe hannuwansa ne yana kallon ku. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Duk wata matsala da muke fuskanta ko kalubale, mu gayyaci Ubangiji Allah domin ya zo ya yi yaki a madadinmu mu samu nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtan, amin. Shekaru da yawa da suka shige, kwatsam sai ga wasu ma'aurata suka gane cewa lalle suna samun kuɗi, amma kuɗin nan tana ɓacewa, kuma hakan ya sa su cikin talauci. Sun daɗe suna fama da matsalar, sai wata rana suka kudura cikin zuciyarsu suka ce ya isa haka. Ranan sun yi wasu addu'o'i da dukkan ƙwazonsu, kamar yadda zan umurce ku a yau ku yi addu'a daga baya a yau. Nan take sai ga dangi da suka kawo daga kauye don taimakawa da ayyukan gida ya fara ihu yana cewa, ina so in furta abin da na yi, ina so in faɗa abin da na yi. Ya ce yana da umarni daga kauye cewa daga ya isa gidansu sai ya samo ɗaya daga cikin hulunan mijin, wato shi mai gidan, wannan hular kuma ya aika ta can kauye. Shi kuma ya yi haka, kuma aka yi amfani da hular da ake yi mata magana a kai, wato akan yi magana a kan hular nan a can kauye. Hakan kuma ya sa duk wani kuɗi da mutumin nan ya yi a Legas, sai a ga cewa kuɗin nan ya bayyana a cikin hular a can kauye. Bayan da wannan mutum ya furta laifinsa da zunubinsa, sai ya dawo da hular masu, haka kuma aka kona wannan hular. Sai waɗannan mutane cikin shekara guda suka sayi nasu fili, suka gina gidansu. Sun fara samun ci gaba ne kawai a lokacin da suka ƙudura suka ce ya isa haka. Kaunataccen Ubangiji, duk wani abin da muke fuskanta, mu kudura mu ce ya isa haka, mu gayyaci Ubangiji domin ya zo ya kuɓutar da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Ban san muku ba, amma ni na gaji da matsayi da nake a yanzu, ina so in ci gaba. I, na samu wasu nasarori, kuma ina godiya ga Allah domin waɗannan nasarori, amma har yanzu ban kai ga inda nake so ba. Shin ku kun gamsu da kasancewa a wuri ɗaya na dogon lokaci? Kuna so ku ci gaba da lallaɓawa a inda kuke, ko kuna so ku rabu da kangin abokan gaba ku tashi ga haɓaka? Bari Ubangiji Allah ya sa tankawarmu ta zamanto i, muna so mu tashi ga haɓaka, muna so mu bar inda muke mu kara cin gaba. Wannan ya rage naku. Idan kuna son cin gaba, to ku yi addu'a wurin addu'ar yau tare da babban kwazo na ruhaniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Wannan addu'a da aka jawo hankalinmu a kai tana cewa, a yau ina cewa ya isa haka, kuma ina furci cewa wannan matsalar ta daina nan da nan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu da addu'a wanda ta ce a yau ina cewa ya isa, kuma an umurce mu cewa mu ambaci matsaloli da muka gaji da su, ko talauci ne, ko rashin kosan lafiya, rashin wadata, ko rashin haɓaka cikin ruhu, wato girma da ƙwazo cikin ruhu. Duk wani abin da muka gaji da shi, mu tabbatar a yau nan mun furta kuma mun miƙa wa Ubangiji domin ya zo ya ba mu nasara. Bari Ubangiji Allah ya taimaka mana, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 38 har zuwa 40. Karatun da muke yi cikin shekara na bishara ga baki ɗaya, muna cin gaba da Ezekiel Sura 38 har zuwa 40. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
All of us, whether good or bad, we are living by grace.
It's the grace of God.
Ba shakka alherin Ubangiji ne, bari wannan alheri ya kuɓutar da mu daga duk wani ƙalubale da matsala a cikin sunan Yesu.
We are We are living by grace. It's the grace of God that we are alive. The grace of God teaches us to say no to sin and yes to righteousness. The grace of God helps us to do good and not evil. Let us join hands, help the weak, support the faint-hearted, encourage those who are discouraged. It's the grace of God from start to finish.